Wallahi mata, ku dinga riƙe sirrinku. Mu muna da saurin yadda duk abin da ya dame ka suka ji ka gaya wa ƙawa. Wata ƙawar da muke gaya mata sirrinmu ba masoyiyar mu bace, halakar da mu za ta yi. Ita wannan baiwar Allah, tsautsayi mijinta yana suna ɗan samun matsaloli na ma'aurata. Ba akwai wata maƙociyarta ta ce mata, "Wance, kin ji halin da nake ciki, mijina gashi gashi." Ta ce, "Ke kika ga zaki iya? Ai ni baban wane mataki ya ɗauka a kansa." Ta ce, "Wani irin mataki?" Ta ce, "Ai saurayi zaki a waje kawai ki huta, kar ki bari namiji ya dame ki. Wallahi kin ganni nan, ina son shawarma waya nake yi, ina son kati waya nake a saka min, ban damu da shi ba, shi sa muka zauna lafiya ni da shi." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina mata aure, me ya haɗa ni da soyayya da wani abu?" Ta ce, "Ai estara taya ake yi, ai baka bari kanka ya kulle, wa iyazu billahi." Wannan wata iriyar halaka ce mata muke sa kanmu a ciki. Kina tunanin cewa zaki samu aljanna cikin ruwan sanyi? Wannan ba hujja bace ki ce wai dan kina samun saɓani da abokin zaman ki zaki halaka, ki je ki saba wa ubangijinki. To gurin wa zaki je ki samu nutsuwa? Kar fa ku manta, shi fa Ubangiji mai tsarki ne, ba kuma ya karɓar aiki sai mai tsarki. Duk matar auren da take saba wa Ubangiji a cikin aurenta, wallahi azimi ta raba kanta da Ubangiji idan ba ta yi gaggawan neman tubansa ba. Babu wata wayewa a cin amanar aure, babu wata wayewa a cikin ƙazanta da kwaɓa a cikin sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana mata, mu ji tsoron Allah, mu gyara zukatanmu. Babban wayewar ki shine yau ki mutu a ce kin rasu a tafarkin koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi. Kin rasu a cikin masu da'a ga Ubangiji, ba kin mutu a cikin fajirai fasikai ba. Dan Allah mata, mu gyara tunaninmu. Ba kowace magana ake ɗauka ake kai wa ƙawaye ba. Mu riƙe sirrinmu. Wata matsalar da kike ciki, wallahi wata ninka ki, amma take haƙuri take gaya wa Allah. Ya kamata mu dinga sanin da wa muke shawara, da wa muke tare. Wani abokin shi ka tarwatsa abu rayuwar abokinsa, rayuwar aurensa. Idan ya samu damuwa da iyalinsa, in ya gaya wa abokin sai ya zuga shi, "Kai ka ƙyale ta, kai ka batta, ka rabu da ita, wannan kai mata kaza." Wanda shi a gidansa kuma inda zaka bibiya ka ga yadda ake wana shi, matarsa tsoronta ma yake ji, amma shi so yake ya ruguza rayuwar auren wani. Haka ita ma macen, wata in ta gaya ƙawarta ga halin da take ciki, sai ta bata gurguwar shawara. Wataƙila kuma ita abin da mijinta yake mata bata samu rabinsa ba, saboda baƙin ciki da hassada. To ya kamata mu dinga riƙe sirrinmu, mu dinga sanin da wa za mu yi shawara, domin yanzu mutanen arziki sun yi ƙaranci. Idan kina da miji, ki riƙe sirrin ki ke da mijinki, ki fuskanci Allah, ki fuskanci manzon Allah, ki riƙe mijinki da amana. Babu wata wayewa a saɓa wa Ubangiji. Babu wata wayewa da za a kawo miki wai a ce ki yi ta sannan ki samu soyayyar mijinki wanda ya wuce biyayya. Idan kika yi haƙuri kika yi biyayya, wallahi Allah baya taɓa da sakamakon masu haƙuri. Kai ma idan Allah ya jarabce ka da wata, kai haƙuri da ɗabi'unta, baka yi a banza ba. Kai ma uba ne, zaka iya haifa, kuma Allah zai baka wanda zai kula da naka, kuma Allah zai baka ladan wannan haƙurin da kake yi. Don haka da Allah duk mu dinga haƙuri da juna, kuma mu dinga riƙe sirrinmu. Annabi, ina son ka, ina ƙaunarka, bawan Allah, masanin Allah, manzon Allah, yardajjen Allah, sirrin Allah, sahibul husn wal jamali, mizi mizi Annabi Muhammadu, sahiba sirrul mu'ajjal ila jannatin na'im, sahiba muqamul mahmudi, sahiba sayyidina Jibrila. Annabi, ina son ka, ina ƙaunarka. Annabi, ka yarda da ni, ka so ni, ka aminta da ni, ya abban Zahra'u. Annabi, kai ne gadarata, kai ne gadarar dukkan mai gadara, kai ne ubangidana. Annabi, wallahi kai ne gwanina, sallallahu alaihi wasallam. San ka na yaya bakin ciki, ƙaunar ka na sa sukuni, rayuwa ba ta yi kyau ba in babu kai, manzon Allah. Wanda ya riƙe ka shine mai alfarma, shine ɗan gata, shine mai jin daɗi, shine mai duniya, sallallahu alaihi wasallam. Wane ne kamar manzon Allah? Idan baka ce ai maka dan Annabi ba, dan wa zaka ce ai maka? Wallahi mu mun ce ai mana dan manzon Allah, kuma mun fake arzikin manzon Allah. Duk wanda yake da wanda yake da takama da shi bayan Annabi, ya je yayi, ba a hana shi ba. Amma mu ba mu san kowa ba Annabi ba.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Duk wanda ya ƙarya a gare ni, za a gina masa ɗaki a gidan jahannama." Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa, "Duk wanda ya ƙarya a gare ni, to ya tanadi makomarsa a wutar jahannama." Ma'ana, duk wanda ya ƙarya ya ce Annabi ya ce bayan Annabi bai faɗa ba, to ya tabbata yana da mahalli a gidan jahannama, kuma ƙona shi za a yi, wa iyazu billahi. Don haka sai a kiyaye yin ƙarya da faɗar abin da manzon Allah bai faɗa ba. Domin duk wanda ya wa Annabi ƙarya, to zai taimake nemi makomarsa, in ji Annabi, a gidan jahannama. Allah ka kare mu. In baka so Annabi ba, wa za ka so? Na cewa za ka so?
Annabin dai, Annabi shine dole a so ka a dace, manzon Allah.
Kai ne rahama a gare mu, kai ne shugabanmu, kai ne farin cikinmu, kai ne Abdullahi Abdulzati, kai ne Muhammadu Nurullahi Nuru Babullah, kai ne Sagir, kai ne Nuru, kai ne Harisu, kai ne Wadudu, kai ne Jabbar, kai ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina son ka, ina ƙaunarka, ina ambatanka, ina begenka, ina nishaɗi a kanka, ina jin daɗi in na kira ka. Annabi, kai ne in aka kira sai ka amsa, kai ne kake yi da wanda yake yi da kai. Annabi, kai ne namu, kai ne masoyinmu, kai ne habibinmu, kai ne abin ƙaunarmu. Annabin rahama kenan, farin jakada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk macen da ta yi haƙuri a bisa wata mummunar ɗabi'ar mijinta, to Ubangiji zai ba ta lada kwatankwacin wanda ya ba wa Nana Asiya matar Fir'auna. Allahu Akbar. Duk wanda ya yi haƙuri, Allah zai ba shi lada kwatankwacin na Nana Asiya. To don haka idan mijinki yana da wani baƙin hali ko ta mummunar ɗabi'a wadda ba kya jin daɗinta, ki ci gaba da haƙuri, ki masa addu'a. Ki sani cewa shi wannan haƙurin nasara ne, amma mai wahala ne. Amma idan kika za ki ci riba. Duk mummunar ɗabi'ar mijinki, duk baƙin halinsa, duk kwaɓarsa, duk rashin mutuncinsa, wallahi bai isa ya kamo Fir'auna ba. Fir'auna wanda yake yi da Ubangiji yake yin nasa izgilin. Amma haka ta zauna ta yi haƙuri da shi, ta bi shi a matsayinsa na mijinta. Wanda Ubangiji duk sanda ya kusa zai kusance ta shi wannan Fir'auna, sai Ubangiji ya aiko da jaka sai ya kusancewa ita yake kusanta ba. Wanda sakamakon wannan haƙurin Allah ya mata wani tagomashi, wanda wannan tagomashin ya fi komai a duniya, a ce za ka tashi a cikin sahun matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sakamakon da Ubangiji zai mata dalilin haƙurinta da Fir'auna. Don haka ke ‘yar uwa, ki sani cewa duk abin da za a ce miki mijinki ya miki kaza, ya miki kaza, an ce ki yi haƙuri, ki ce a'a ba ki haƙura ba, to sheɗan ne la'ananne. Za ki ji Ubangiji a cikin Alkur'ani ya faɗi ni'ima, ya faɗi daula, ya faɗi garaɓasa, yana kwatanta mana lambuka na gidan aljanna, amma sai ce wa Bashir sabirin, yana bishara ga masu haƙuri. Duk wanda ya haƙuri, to Ubangiji yana tare da shi, kuma Allah baya taɓar da sakamakon masu haƙuri. Don haka mu ci gaba da haƙuri. Idan mijinki yana wani mugun abu, to kar ki gaji, kar ki sakaci, kar ki ce kin ƙosa. Ki je ki nemi taimakon Allah, kuma ki roƙi Allah ya baki haƙuri. In kika yi haƙurin kuma za ki yi nasara. Wallahi ba a yin haƙuri.